Mun ce muku muna da zargi mai ƙarfi akan Asadus Sunnah, shi ma ɗan ta'adda ne, saboda shi ma yana ƙoƙarin kare aikin ta'addanci da kuma kare 'yan ta'adda. Wannan zargi ne mai matuƙar ƙarfi, zargi ne wanda muka ga ɗaya daga cikin yaran Nuhu Ribadu ya bashi kuɗi a cikin gidansa. Muna da bidiyon kuma za ku kalle shi yanzu yanzu nan, yanzu za ku kalla. Asadus Sunnah, ka je gidan Sanata Shehu Umar Buba na Bauchi, an buɗe bayan mota an tila ma kuɗi a bayan motar da suka sai maka wata farar mota a ranar 5 ga watan Fabrairu 2024. Za ka zo ƙaryata wannan batun ne? Muna so ka zo ƙaryata maka tsaye. Ga bidiyon yanzu zan samu ku al'umma ku gani. Abul Fatahi da shi da Asadus Sunnah sun je har gidan Sanata Buba Umar Shehu Umar Buba, sun karɓi kuɗi, kuɗin da muke zargin da su ake amfani wajen rarrabawa ragowar tsinannun malamai waɗanda azzalumai ne masu ɓoye aikin ta'addanci, wanda kai Asadus Sunnah a ranar taron kai ne uban taro ɓangaren malamai, kuma an buɗe bayan mota an tila ma kuɗi, wanda yaron sanatan shi ne ya ɗauki bidiyon daga cikin banɗaki kuma shi ne ya tura mana, kuma yanzu mu ɗaura wa al'umma. So muke ka zo ka ƙaryata wannan bidiyon. Asadus Sunnah, kai ma kana bayan 'yan ta'adda. Abdul Fatahi, kai ma kana bayan 'yan ta'adda. Duk irin ƙiyayya da kuke nuna tsakanin aƙidun ku guda biyu, amma kuma kun haɗa kanku kun je karɓar kuɗi a gurin sanata, kuma su kun zama 'yan siyasa. Yanda wancan jam'iyyar da wancan jam'iyyar suke nuna faɗa da gaba a tsakiyar kansu, amma a wasu guraren su haɗe su je su ringa yin mitin suna neman kuɗi a junansu, kuma kun zama haka. Allah wajen ku, Allah ya tsine wa duk wani wanda yake hannu a wajen taimakon 'yan ta'adda ko kuma taimakon aikin ta'addanci. Wannan zargin da muke da shi mai ƙarfi akan kafa, sai ka zo ka ƙaryata shi. Malam, malam, ka zo ka ƙaryata da kai da Abdul Fatai, ku zo ku ƙaryata wannan zargin, ku ƙaryata ku ce ƙarya ne. Mu ku zo ku ƙaryata ku ce ƙarya ne, shi ne wanda da ku kuma ku kalli wannan bidiyon ga baki ɗayansa.
Assalamu alaikum. Eh, Iban na kana ji ba. So ranar da aka yi taron, idan kana da numban shi Sheikh Manir ɗin, ka tambaye shi ka ji. Wurin taron sun hana mu shiga da waya ne, ka gane? Sai da muka gama taron an fito. Bayan an kammala komai da komai, sai kowa aka sa shi ya amso wayar shi, sai aka ci gaba da yin hotuna. So akwai hotuna da na tura maka na ƙasa, za ka ga da Abul Fatahi da Asadus Sunnah suna jere. To da ni a ciki, za ka gani tsakiya ina sanye da glass. So wannan hoton ranar muka yi hoton, ranar muka ɗauki hoton, a wurin muka ɗauki hoton. Ka fahimta? Sai wannan hoto na kuma hoto na ne da shi. Duk abin da za ka yi posting, ni na tura maka, ni na tura maka, ba na tsoro saboda na bar Najeriya already. Ka gane? Da me ina neman hanyar da in na bar Najeriya, kai ka san abubuwan ba su yiwa ina Najeriya. Kuma zan amso ɗayan waya na, zan tura maka wasu document akan shi shehun, akwai nasu da shi Santo Shehu Umar ɗin, su karnukan farautar Nuhu Ribadu duka ina da nasu. Ka gane? Nasu yana ta waya na ya ci screen ne, na kai shi gyara. So ina amso shi wurin gyaran screen, insha Allah zan tura maka 100 duk abin da gare ni, insha Allah. Na yarda da kai 100% kuma mu muna bayan ka, kuma ja kai ne hero mu. A wallahi wallahi a nan ban kamar ni kawai abin da na sa our hero haka kawai na rubuta. So na gode, Allah ya sa alkhairi. Wannan kuma da kaga buhunan nan da gani ba buhunna ba ne cikin.
Kun gani, ga kuɗi can sun sa a mota. Kun gani? Kun gani? Nan a cikin toilet ne nake na zaga yana ɗaukan bidiyo. Ba so su gani biya, ina yin a hankali ne in case of. Kun gani? Ga jikunan kuɗi can an sa motar Asadus Sunnah. Kun gani? Ga shi nan, ga Ibrahim nan. Kun gani? Kun gani ko? To. Ga malam Shano can. Kun gani? Za ku gan shi. Kun gani, yanzu haka ina a bathroom ne. Kun gani? Ina bayi ne, kun gani? So in za ka ɗauki bidiyon ma sai ka hankali, ba za ka yi a gurin dumani ba.
Cikin motar nan kuɗi ne ake loda ma Asadus Sunnah. Za ka ga ga motar shi nan, ga ɗan agajin shi nan suna loda kuɗaɗen, suna ana loda mashi kuɗaɗe. So a gidan Senator Shehu Buba Umar ɗin ne ake loda mashi kuɗaɗen, ka gane? A gidan shi a nan Kaduna, kuma a gidan yana nan Kaduna a Sultan Road. A Sultan Road ɗin yana nan opposite abun nan Rahama Store. Za a ga wani Toro Close a nan gurin. In yanzu duk abin da nake faɗa ina faɗa ne da reference da hujja. Wannan kuma motocin, motar da aka siya mashi ne, ka gane? Motar da shi wanda suke saka shi farauta su Nuhun suka siya mai ne. Sun siya mashi mota, suna bashi kuɗi. Sannan akwai wata bullet proof da aka bashi baka ita ban da hoton ta, ka gane? Amma ina tunanin an sayar da ita. Amma wani da kai magana shi ma ya san cewar duk abin da nake faɗa, inda ya ga hoto na, duk bidiyon da zaka yi ka ce ga wanda ya tura maka, gashi gashi, duk abin da gashi gashi, duk abin da na faɗa maka kawai ka tura. Na san kai an tashi aiki, in an zo wurin ka kawai an tashi zance. To na gode. Wannan sabon mota da aka siya mishi ne, ka gane? Sai wancan bidiyon kuma bidiyon kuɗaɗe, yanda ake ba su kuɗaɗe ne. Mota shine za ka ga dan agajin shi nan, ga abokin shi ina hasko, ina zooming din shi, yana zaune, yana da ga sunan abokin nan nashi nan, Shanono, ga Shanono nan suna zaune. Da Allah ka yi haƙuri, na amso waya na wurin gyara. So insha Allah ta'ala zan tura maka sauran abubuwan kuma duk zan kowane duk zan tura ma sai da wuce.
So shi yasa bana so duk wani abin da ba witness ɗin bai zo hannuna ba, bana so in maka magana akan shi, saboda na san kai ma kana suna tsoron ka da hujjoji ne. Don Allah, don Annabi. To na gode, Allah sa alkhairi, Allah Ubangiji ya tsayar da mu akan gaskiya, Allah ya taimake mu.
To ashe shi yasa Asadus Sunnah lokacin da Malam Munir Goza ya fito yayi wancan magana, ya ce akwai waɗanda ake ɗauka don su zo su dinga nuna 'yan ta'adda ma zalunta su aka yi, ya kamata a yi masu adalci, mutane kuma da suke kashewa wai ramuwa ce suke. Ashe shi yasa bai faɗi suna ba fa, bai faɗi suna ba, amma Asadus Sunnah ya fito ya fara ma Munir Goza raddi. Bai faɗi suna ba, ya fara jin cewa da shi ake, saboda an ce mai kaza aljihu bai jimuran as. Wallahi Malam Munir Goza bai faɗi suna ba. Ai kaga da sai ya ce eh to shi kila wasu malamai ne ya sani an yi da su, ba da shi ba. Amma da yake ya san da su ake, kawai sai ya tsargu. Haka Malam Murtala Asada shi ma da ya zo wasu maganganu game da malamai 'yan ta'adda, wanda zaka ji wasu jami'an tsaro suna cewa akwai fa malamai 'yan ta'adda. Daga cikin jami'an tsaro masu adalci akwai masu adalci, wallahi ba su jin daɗin abin nan da ake, amma an fi ƙarfin su ne, amma su binciken su yana nuna masu akwai malamai 'yan ta'adda. Asadus Sunnah shi ya fara fitowa yana mai da martani, shi ya fara fitowa akan bambari yana mai da martani. Ashe kaga kina wannan mutumin fa, wallahi tallahi wannan mutumin ya kamata al'umma su san waye wannan mutumin, Asadu Sharri. Shi yasa nake ce masa Asadu Sharri. Jama'a, ba wanda muke ki saboda shi, babu, wallahi ba wanda muke ki saboda shi karan kanshi, sai mugun halin shi. Saboda haka Asadus Sunnah, ka fito ga abubuwan da aka gano dangane da kai. Zaka ce wannan abun ba a yi ba. Ga sunaye nan yana kira waɗanda har da ɗan agajin ka ya faɗa, ga hoton ɗan agajin ka yana loda, ana loda ma kuɗi a mota, wannan mota kace. Ga sunaye nan yana faɗi, duk waɗanda ya ɗau hoton su nan, ga bidiyo nan kana gani, kuma ya ce akwai wasu ma bidiyoyin zai ƙara turowa. Saboda haka Asadus Sunnah, wallahi muna ma kira da gaugawa. Yanzu dai ka riga ka cuci al'umma, to ka tsaya haka, ka fito ka bada haƙuri, sannan ka ja layi. In ba haka ba, wallahi fitowa cikin al'umma za ta gagare ka. Yanzu ai kaga taron da aka yi a Kaduna, manya-manyan mutanen arewacin Najeriya sun yi taro a Kaduna, sun yi a ina da abu ɗaki. Amma su irin wannan taron na munafunci a ɓoye, kuma abin da ya shafi al'umma, public issue, sai a je a yi shi a wani wuri can a gida. To alhamdulillah, ko ina muna da wakilai, wallahi ko ina. Shi ma wannan Abul Fasadin, ga Asadu Sharri, ga Abul Fasadi sun haɗu. To gashi yanzu kuma sai kaga wasu sun juya abin sun koma aƙida, duk da cewa an kowane yanda ma taɓowa suke ko ina, dan a nan ne kaɗai kuɗi ke haɗa su. Duba yadda ƙiyayya take tsakanin Abul Fasadi da waɗannan mutanen, musamman shi Asadu Sharrin, amma yau kuɗi sun haɗa su. Ka duba ka gani, kuɗi ne kaɗai za su iya haɗa su. Ko kuma talakawa a bakunan kuna ɗariƙa Izala, ɗariƙa Izala, to su ga su kuɗi ne kaɗai yake haɗa su, kuɗi, kuɗi ya haɗa su. Munafukan banza, maciya amana. To alhamdulillah.